Jama'a, ga takaitattun labaran duniya daga nan FVM Hausa International. Sunana Sahura Usman. Ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya ce ƙasar za ta aiwatar da wani shiri na zaman lafiya wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar na kawo ƙarshen yaƙi a Gaza. Sa'ar ya bayyana cewa Isra'ila za ta bi dukkanin sharuɗan shirin, musamman ma wajen kawar da ƙungiyar Hamas da duk sauran makamai a cikin Gaza har sai an sami zaman lafiya mai ɗorewa. Wannan dina nufin Hamas za ta daina riƙe makamai domin a sami tsagaita wuta da kuma sake gina yankin na Gaza. Masu goyon bayan shirin na shugaba Trump dai na fatan kawar da dukkanin makamai a zirin Gaza kafin a sami cikakken zaman lafiya, amma har yanzu akwai rarrabuwar ra'ayi kan yadda za a cimma wannan ƙudiri. An tabbatar da cewa harin makamai da jiragen sama marasa matuƙa da Rasha ta kai kan birnin Kyiv a fadar gwamnatin Ukraine ya sanadiyar mutuwar akalla mutane 10, yayin da mutane 46 suka jikkata. Harin dai ya auku ne da sanyin safiya, inda aka rawaito cewa an lalata gidajen fararen hula, ciki kuwa har da wani gida da jama'a da dama ke rayuwa a cikin sa. Hakan da ya sanya jami'an ceto suka shiga aikin ciro mutane daga ƙarƙashin baraguzai. An tabbatar da mutuwar wata 'yan Najeriya da ke zaune a birnin Kyiv. Mahukunta Ukraine sun ce harin ya zo ne daidai lokacin da ake shirin taron ƙungiyar NATO, lamarin da ya ƙara tayar da hankulan al'umma. Rahotanni suna cewa asibitoci sun cika makil da waɗanda suka jikkata, yayin da hukumomin tsaro ke ci gaba da tantance irin barnar da harin ya haddasa. Gwamnati ta yi kira ga jama'a da su kasance cikin shirin ko ta kwana tare kuma da bin umarni na tsaro. To, ana shan labaran ne daga nan FVM Hausa International, kuma za a saurari labaran FVM kai tsaye a gidan rediyon Kausain da ke a yankin Arlit na jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye na shirin kafa sabuwar jam'iyyar siyasa da zai jagoranta. Jam'iyyar da za ta zama tashi ce kawai, kuma za ta nemi goyon bayan al'ummar ƙasar a siyasance. A baya dai shugaba Faye na cikin wata jam'iyya ce ta daban, amma yanzu shugaban ya yanke shawarar kafa nasa tsarin domin tabbatar da mabiyansa shi kadai. Ko da yake dai zuwa yanzu ba a baiwa jama'a damar shiga jam'iyyar ba tukuna, kuma ba a nuna lokacin da za a kaddamar da ita ba. Masu sharhi kan al'amuran siyasa suna ganin wannan zai iya kawo sauyi a harkar siyasar ƙasar, musamman ma yayin da ake gabda yin wasu zaɓuka a nan gaba. A Najeriya kuma, hatsarin mota ya hallaka mutane da dama a jihar Kwara bayan da wata babbar motar tirela da ke ɗauke da fasinjoji ta yi hatsari a sanyin safiyar ranar Litinin akan hanyar Ogomosho zuwa Oluru. Rahotanni sun tabbatar da cewa akalla mutane 15 ne suka rasa rayukansu, yayin da wasu 17 suka sami munanan raunuka daban-daban. Lamarin da ya faru ne sakamakon tirela ta kauce hanyarta tare kuma da faɗuwa, lamarin da ya janyo mummunan asarar rayuka. Jami'an ceto da na tsaro sun isa wajen da hatsarin ya faru, inda suka garzaya da waɗanda suka jikkata zuwa asibitoci mafiya kusa domin samun kulawar gaggawa ta likitoci. Har yanzu dai ana ci gaba da bincike domin gano musabbabin hatsarin. Kuma sun kira ga direbobi da su riƙa bin ka'idojin tuƙi, musamman ma a manyan hanyoyi, domin rage yawaitar hatsara da ke faruwa a kan hanyoyin. To, ƙarshen takaitattun labaran kenan daga nan FVM Hausa International. A madadin Umar Abdullahi wanda ya haɗa mana sauti. A nan ni Saura Usman ke cewa da ku a ci gaba da bibiyar FVM Hausa a kafofin Facebook da YouTube da ma TikTok, har ma da gidan rediyo Kausain da ke a yankin Arlit na jamhuriyar Nijar.